Mun yi maganan nan mirara wa tikraran, duk mutumin da ya roƙi Allah so bakwai yana roƙon shi aljanna kuma ya kare shi daga shiga wuta. Wani wurin ma so uku aka ce. Idan ka ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, kan faɗi wannan so bakwai, aka ce to ita kanta aljannan yanzu za ta taya ka roƙon Allah, Allah ya baka ita. Ita kuma wuta ta taya ka roƙon Allah, Allah ya kare ka daga shigarta. Yanzu wannan akwai wahala ko akwai wahala mutum ba zai nemi wannan ya koya ba? Ka dinga yi kullum da safe da yamma kuma ka riƙa yi kana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Kai ko baka iya da larabci ba, ka yi da yarenka. Wannan dai abun a yaren mutum ya ce ya Allah ina roƙonka aljanna, ya Allah ka kare ni daga shiga wuta. Balle kuma ka yi babban ka ce Allah ka gafarta min da ni da iyayena da dukkan musulmai maza da musulmai mata da muminai maza da muminai mata. Za a baka lada daidai adadin yawansu. Wani wurin munan da aka karanta farko ce aka yi kawai ka yi ko so uku ko kai ta yi. Wani wurin aka ce kai ran nan da makaranta aka ce wanda duk ya faɗi wannan so 70 a rana, to za a gafarta mai gaba ɗaya da shi da duk yawan musulman nan da muminan nan, daidai yawan su dai lada da mutum zai samu. Kuma na gwada abun nan, in ka ce za ka yi so 70 ɗin nan bai wuce minti 10 ka gama. Minti 10 in dai kawai za ka ce Allahumma gfirli wali walidayya walil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, ka tsaya nan, nan ma ya isa. Maimaita su in ka je ka yi, ka zo yi ka gani, ka kalli agogo ka ga minti nawa yayi kai sau 70. To amma shaidan ba zai bari. Ka zauna a masallaci bayan an yi sallah asuban nan, aka ce ko ba kullum ba, in kana da hidimomin ka radda ka samu dama, ko dai ka zauna kullum, ko ka zauna a sati so ɗaya ko so biyu, ko ka zauna a wata ƙaranci so ɗaya ko so biyu, yadda yadda ya samu. In ma so ɗaya ne ka zauna a wata so ɗaya, aka ce ko kuma in ta gagara a shekara ka zauna ko so ɗaya. In ta gagara to a rayuwarka da ya zama ko so ɗaya ka taɓa zama. Bayan an yi sallah asuba ka zauna a masallaci, kai ta ambaton Allah, kai ta azkar, ka roƙi alkhairin duniyarka da alkhairin lahirarka. Bayan nan in ka gama rana ta ɗago, kaga ta ɗaga, yanzu rana na fitowa 6:19. Bayan nan ka ƙara minti 10 aka ce, ko 15 ko 20, ko ka ɗau tsakiya in ka ga dama kai 15 ka ƙara. Da yawa wasu kuma sukan zauna ne ranar sadda ta hudo, da sun ji ranar ta hudo su tashi kama nafila. Ba haka aka ce ba, sai an ƙara minti 10 bayan hudowar rana. Shine dama ka ce ranar ta ɗaga gwargwadon ƙotan mashi. To mu yanzu nan wani bai ma san mashin ba. Su da abun ya dame su can sai suka ɗauka to ƙotan mashin nan rana ta ɗaga daidai ƙotan mashi kamar ya aka ce ka ba da minti 10 bayan ta fito. Wani ya ce ka ba da minti 15, wani ya ce ka ba da minti 20. Shine kawai inda suka yi saɓani. To in ka ɗau ɗaya ma ciki, in ka dawo ba sai ka ɗau tsakiya ba, ko goman ka ɗauka ka ƙara minti 10. Ka ɗauka ma yanzu dai ka ce kawai ranar nan ta fito da minti 19, sai ka ce da rabi, kai yanzu da rabi, sai ka tashi kai sallar nafila raka biyu. Bayan nan ƙaranci aka ce za a baka lada kaman kayi hajji da umra. Aka ce ta matan, ta matan, ta matan, sai da manzo Allah ya maimaita so uku, har so uku ana maimaita maganar nan. A ce mutum a rayuwar shi ko ɗaya ko so ɗaya bai wannan ba, ni muke nema abun nan. Kuma ka gama tarawa, ka iya tarawan, ka tafi ka bashi abin da kake so ka taro din, ka tafi ran nan ba wannan. Wanda ya je makabarta da za a ba shi dama ya dawo duniya, a ce shi a ba shi duniyan, a ba shi sarkin duniya gaba ɗaya, a ce ya ba da su, a ba shi dama ya sallah raka'a biyu kafin ya koma, wallahi da ya ba da su. Raka'a biyu ga wanda ya je makabarta yanzu ta fi mai duk duniya da abin da ke cikin duniya. Sahabin ya ce matsalan shi ne wanda suka je makabartan suna can suna nadama ba yadda za a yi su dawo su yi sallah raka'a biyu, ku kuma da kuke raye akan doron ƙasan ku kuma kun shagala. Shine masifan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.